Cikin satin nan ne wani hoton tsohuwar jarumar Kannywood, wato Fati Baffa Fage, wanda aka fi sani da Fati Bararoji, ya fito. Wanda hoton ya tada hankalin mutane, inda ake tunanin tana fama da rashin lafiya mai tsanani. Bayan tuntuɓa don jin ta bakinta, ita Fati Bararojin ta ce gaskiya ta ji mamaki da ta ji mutane suna ta surutu a kan wannan hotuna, har ma ake cewa tana fama da rashin lafiya. To ni lafiya ta ƙalau, kuma ban yi wani rashin lafiya ba. Abin da dai na sani, cikin satin nan na yi tafiya zuwa Abuja. Daga nan sai na wuce Sokoto zuwa wajen taron biki. Ban kuma huta ba na dawo Kano. To wannan yanayi na tafiyar ya sa ni gajiya, duk idona suka faɗa. Kuma na zo na yi hotuna a haka. Shi yasa ake gani kamar bani da lafiya ko na yi wata rashin lafiya a baya. To gaskiya dai lafiya ta ƙalau, kawai dai gajiyar tafiya ce.
Kuma wannan Hajiya Aisha, ba wai na je Abuja bane direct na bar gida irin haka na tafi gurin su ko kotu ko wani abu. A lokacin nan kin san cece kucen da ya ta faruwa kafin na tafi ko wani abu. So dama ana muna da biki a Abuja, ba ma a cikin garin Abuja ba, a wajen irin garin Abuja ne haka muke da biki. So shine duba da yanayin abubuwan da suke faruwa a garin a lokacin, ko ina magana magana, sai babanmu ya ce to in je bikin nan tun da a satin nan ne in je bikin. Da na je bikin, na ɗauka waya na kirawo yayanmu, nake gaya mishi an gama biki ranar Litinin zan taho gida. Ya ce a'a, in ɗan ƙara kwana 2. So ni kuma irin gidan da ake yin bikin sai a hankali ba mun daɗi. Sai su 442 ɗin suka kira ni a waya, na ce to ba matsala, zan zo in same su. So ba gurin su 442 na je ba, gaskiya akwai abin da ya kai ni Abuja muka haɗu da su. Idan na je, idan daga gidan da nake yi wanka in je gurin su 442 mu haɗa, 442 mu haɗa ai wasu bidiyon ko wani abu. In lokaci yayi in nemi mota in dawo gidan da muka zo biki. To yanzu kuma na dawo ina gida. Wannan shine abin da ya faru. Kuma in Allah ya yarda ma zan fito in bayyana wa mutane komai da komai abin da yake faruwa da komai, saboda na ga wasu ba su fahimci yanayin abin ba, gani ake kamar na tafi wurin su 442 ne na zauna, ko kuma irin ina tare da su 442 ko wani abu. Dole ni mutum ce ta mutane, za ka yi mu'amala da wancan, za ka yi mu'amala da wancan. So kuma kin san gigin na rayuwa, gigin rayuwa za a ce ko wani abu. Kana ganin ga ka Abuja, ga wanda kuke gani a social media ana tare, ana tare, sun kira ka ko wani abu kuka, to kai kuma bari ka je baka san abu zai zama haka ba. That's all. Kin san menene ma babban abin da ya bata min rai a maganan nan? Wai da za a ce wai ko 442 ya neme ni ko wani abu. Amma babu wanda zai warware wannan abin sai ranar gobe kiyama a gaban Allah, wanda ko a yanzu aka kawo Qur'ani in dafa, in yi alwala in dafa, wallahi 442 ko kala hammata ta bai taba gani ba, bare bureziya ta, bare kuma wani tsiraici na ko wani abu. Ke kin san irin yadda wannan rayuwar yake na gayu ko wani abu, za a haɗu kuma ba ma ke kaɗai ba. Duk wani gaye wanda yake irin wannan yawon zazin ko wani abu, yawo ne za a je a yi shi a ƙari tiri-tiri ma a gama, kowa ya watse ya san inda dare ya yi mishi. So amma ki ji mutane suna ya gama da Safara'u, ya gama da Sweet Malika, ya dawo kaina ko wani abu. Hasali gaskiya ma Safara'u ba ma budurwarsa ba ce ba, Sweet Malika ita ce budurwarsa. Safara'u ma aiki suke yi tare da ita. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa bai taɓa neman Safara'u bakin jinara, Safara'u bakin jinaran sai miki da Allah. Sweet Malika ita ce budurwarsa. Kuma ni kin san ni da kwakwa da munafurci da saka ido da komai, tun da duk lokacin da muka haɗu da su ba ni da aikin yi sai dai in rinka zuba musu ido ina ganin motsin yadda abubuwan suke tafiya ko wani abu. Abin da nake yi kenan. Kuma wallahi duk inda ake ɗaukar zama ba haka yake ba, kawai dai kin san rayuwa, saɓanin fahimta ko wani abu. Wallahi tallahi abadan Allah, in ban da lalacewa al'amari ma da tozarta kai da wulaƙanta kai a rayuwar duniya, kamar ni a ce wai in zauna in buɗe jikina, wai 442 ya kalli jikina har ya ma kwanta da ni ko wani abu. Hasbinallahu wa ni'mal wakil. Wallahi Allah da ni zan rataya kaina da kaina, ba sai wani ya yi mun hukunci ba, saboda baƙin ciki na rantse da Allah. Wallahi kawai ke dai mu ta addu'a Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Kuma idan bera ma da sata, daddawa da warinta. Idan da wani laifi ko da wani abu, ni ma ina da laifi da idan da wani laifi ko da wani abu, ni ma ina da laifi daga ciki. Da na je ni na samu guri, na ga gurin da ake cin uwar sabada, na saki jiki na ta dan akuyanci ina abubuwa, sai daga baya abin duniya kuma ya zo.
Kin san abin da nake so ki fahimta cikin duk wannan al'amarin, Murja? Shi lamari na duniya da kike gani, duk abin da za ka yi kuma duk abin da za ka yi ƙoƙarin yi, Ba kowa za ka burge ba. Kin gane? Baki gani ba aka ce haƙura, harshe ma da haƙura suna saɓani, balantana ɗan adam da ɗan adam. So ita rayuwar nan ta duniya kawai haƙuri ne zai sa ka zauna da mutane na yanzu, na zamanin yanzu. Actually dai zaman da muke yi yanzu, haƙuri dai ne zai sa ka zauna da mutane. Eh, ai Malika a Niamey take, na san ta, ƙawata ce. Safara'u da suka zo ta san ni ai. Kuma na ga lokacin da ni ma na je tambayi su. Da na je irin wannan wanda ake in ka ga actors ka zo kana haukan ganin shi kaza da kaza. Ni zama na nai nake kallon su, nake gani yadda suke kamar rayuwansu tare da su, kin gane? So na ga sun ɗauki Safara'u a matsayin ƙanwa ma ne. Tunda ko a kanta ita in suna zaune ma, wancan yana ɓangaren sa yana hiransa, wancan kuma yana ɓangaren sa yana maganarsa. Ta saka me yake da suna AirPod ɗinta a kunnuwanta tana sauraron waƙanta, ba ruwanta da su, ba ruwansu da ita. Yanzu abin da nake so ki gane, mutane da kike gani ba abin da ba za a faɗi ba. Saboda me yasa suka yi magana? Saboda an ganki kin je, kin gane? Ganin ki da aka yi kin je har kuke bidiyo da komai da komai shine ya saka mutanen suke tunani eh, akwai wani abu kaza, wani abu ya faru.
Ke Lila, manta da maganan mutane, kin gane? Idan ka faɗi maganan ka, idan sun yadda sun yadda, idan ba su yadda ba, I don't give a shit with any motherfuckers, kin gane? Kawai sabgan gabana nake yi. Ni abin da na faɗi na san haka ne, gaskiya ta ne wannan, tsakani na da Allah ne. In mutum ya yadda ya yadda, in bai yadda ba, ba ni da wannan lokacin, kin gane? Na shiga sabgata ma. Ni yanzu kin gani nan na fita fintin kauɗi na in yi nan washe gare walle na me ne zai dame ni? Kawai fa abin da na sani ne na faɗi, gaskiya ce. To mutum in ya yarda ruwansa, in bai yarda ba ma ruwansa, kin gane? Kawai ci gaba da tila.